Faransa ta shirya ƙara yawan makaman nukiliyar ta. Farashin iskar gas ya yi tashin gwauron zabi bayan Qatar ta rufe matatunta sakamakon harin gayya daga Iran. Iran ta tabbatar da mutuwar matar marigayi jagoran addinin Musulunci a Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa za ta ƙara yawan makaman nukiliyar ta tare da haɗa kai da ƙasashen Turai guda takwas don taimakawa nahiyar kare kanta daga duk wata barazana daga waje. Macron ya faɗi haka ne a daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar a duniyar bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran a wani abin da Faransa ke gani na da hatsarin dagula zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Macron ya sabunta manufofin nukiliyar Faransa yayin da yaƙin Rasha da Ukraine ke cika shekara 5. A gefe guda, matakin nashi ya zo lokacin da ƙawancen tsaro na NATO ke nuna damuwa daga barazanar da Turai ke fuskanta daga Amurka. Hukumar Tarayyar Turai ta bayyana a ranar Litinin cewa kwamishinoninta sun yi nazari kan halin da ake ciki da ke ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da duba yiwuwar tasirin da hakan ka iya yi wa ƙasashen ƙungiyar. A cikin wata sanarwa, hukumar ta ce za ta mayar da hankali wajen tallafawa ƙasashe mambobin Tarayyar Turai domin tunkarar duk wani mummunan tasiri da ka iya biyo bayan rikicin yankin. Hukumar ta ƙara da cewa tana sa ido sosai kan farashin makamashi da kuma wadatarsa, tare da shirin kiran kwamitin gaggawa na makamashi tare da hukumomin ƙasashe mambobi. Haka kuma ta ce ana ƙara sa ido kan yiwuwar tangarɗar zirga-zirga, musamman a yankunan mashigar Hormuz da kuma tekun Bahar Maliya, domin daƙile duk wata matsala da ka iya tasowa. Kafofin yada labaran Iran sun tabbatar da mutuwar matar marigayi jagoran addinin Musulunci a Iran, Ayatollah Ali Khamenei, a yau Litinin. Mansure Khajesteh Bagherzadeh, mai shekaru 79 a duniya, ta mutu sakamakon raunukan da ta samu a harin da Amurka da Isra'ila suka kai musu. Ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya shaidawa manema labarai cewa har yanzu babu dakarun Amurka a cikin Iran, amma ya jaddada cewa Washington za ta ɗauki duk matakin da ya dace a Tehran. A halin da ake ciki yanzu, birnin Tehran ya zama tamkar kufai, inda aka ga jama'a da dama na barin gidajensu ɗauke da jakunkuna. A kasuwar Tajrish, mutane sun riƙa sayan abinci cikin gaggawa, yayin da warin ƙonewar abubuwa ke tashi kusa da hedikwatar talabijin na gwamnati da aka kai wa hari. Wasu mazauna birnin sun bayyana tsoro da fargaba duk lokacin da suka ji ƙarar fashewar bam, yayin da wasu ke cewa duk da tsoron suna fatan rikicin zai kawo ƙarshen gwamnati. Tukuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin makamashin Qatar ya sanar da dakatar da ayyukan samar da iskar gas bayan harin ramuwar gayya da Iran ta kai sansanonin Amurka da ke ƙasar, lamarin da ya sanya farashin gas ya yi tashin gwauron zabi a nahiyar Turai da kashi 50 cikin 100. Gwamnatin Saudiya ta sanar da rufe wasu sassan matatar mai na Ras Tanura mai ƙarfin fitar da gangar mai 150,500 a rana, wacce ke Dammam a kudancin ƙasar. Matakin ya biyo bayan tashin gobara a matatar sakamakon wani harin jirage marasa matuƙa. Iran na kai hare-haren ramuwar gayya a sansanonin Isra'ila da cibiyoyin soji na Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya bayan ƙaddamar da harin haɗin gwiwa da Washington da Tel Aviv ta kai Tehran. Rahotanni daga Sudan ta Kudu na cewa akalla mutane 169 sun mutu, kusan 100 sun jikkata a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kaddamar a yankin Ruweng. Ministan yaɗa labarai na yankin ya ce cikin waɗanda aka kashe har da kwamishinan ƙaramar hukuma da kuma babban darakta na yankin. Bayanai da kamfanin dillancin labaran Reuters ta tattaro daga hukumomin yankin na cewa mata da ƙananan yara da tsoffi ne mafi yawancin waɗanda aka kashe a harin. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta bayyana yadda Sudan ta Kudu take cikin wata sanarwa wadda take cewa mutane 1,000 ne suka nemi mafaka a sansanin su bayan afkuwar harin. Kisan dai wani ɓangare ne na tashe-tashen hankula da ke ƙara kamari a Sudan ta Kudu a daidai lokacin da dakarun gwamnatin ƙasar da ke biyayya ga shugaba Salva Kiir ke fafatawa da magoya bayan madugun 'yan adawa Riek Machar. Machar ya kasance mataimakin Kiir har zuwa watan Satumbar bara, lokacin da aka cire shi bayan ya fuskanci tuhumar aikata laifuka. Yana tsare a wani kurkuku a Juba, babban birnin ƙasar.
Gwamnatin Lebanon ta ayyana ayyukan soji da tsaro na ƙungiyar Hezbollah a matsayin haramtacce a cikin wata sanarwa da ofishin Firayim Ministan ƙasar Nawaf Salam ya fitar yau Litinin. Ya buƙaci ƙungiyar ta gaggauta miƙa makamanta. Haramta ayyukan Hezbollah na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila a matsayin fansar kaiwa Iran hari. Harin da Isra'ila ta yi martani zuwa Beirut har ya yi ajalin mutane 31 tare da raunata sama da mutane 150, ciki har da babban jami'in leƙen asiri na ƙungiyar. Wannan dai shine mataki mai zafi da gwamnatin Lebanon ta ɗauka akan Hezbollah a baya-bayan nan, wacce ba a taɓa ganin irin ta ba, duk da cewa ƙungiyar na da wakilci a gwamnati da kuma majalisar dokoki. To iyakacin abin da ya sawwaka kenan gare ka, Tijjani.
An gaida Khadija Ahmad Rufa'i wacce ta fassara ta tace ta kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji cewa shugabannin al'umma a yankunan karkara na jihar Borno a Najeriya sun buƙaci gwamnati da ta ba su izinin ɗaukar makamai domin kare kansu kafin zuwan jami'an tsaro a lokacin da 'yan ta'adda ke kai musu hare-hare. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirin labarin wasanni da wasan kwaikwayonmu na rediyo na ji ka karu kafin daga bisani makaranto ra'ayoyin da za ku aiko mana dangane da rahotannin da za mu gabatar. Kuma za mu ɗauko tushen rahotannin ne daga batun rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da yaƙi ke ƙara rincaɓewa a tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, hukumomi da ƙasashen duniya na ci gaba da yin kiraye-kirayen dakatar da yaƙin da ya fara shafar tattalin arzikin ƙasashen yankin da ma lamuran tsaro. Wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa, Muhammadu Yaya Azare, ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Alkahirar Masar.
Yadda jiragen yaƙin Amurka da na Isra'ila suka talla gudan wuta ɗazu da rana kenan kan yankuna daban-daban na ƙasar ta Iran. Hare-haren da suka raja'a kan madafan iko da cibiyoyin harba rokoki na ƙasar ta Iran, lamarin da ke nuni ga cewa makasudin yaƙin shine kifar da gwamnatin juyin juya halin musulunci ta ƙasar ta Iran. Yadda aka jiyo shugaban hukumar hana yaduwar makamin nukiliya ta duniya, Rafael Grossi, na cewa kwanaki 3 bayan barkewar wannan yaƙin, babu wata alamar da ke nuna cewa an yi illa ko lahani ga ɗaya daga cikin cibiyoyin nukiliyar ƙasar ta Iran. Tuni dai ƙasar ta Iran ta mai da martani ta hanyar lugudan rokoki masu linzami kan Isra'ila, waɗanda wasunsu suka gagari garkuwar sararin samaniyar ta, har suka fada mafakar ƙarƙashin ƙasa da ke cike da mutane a garin Beit Shemesh, yadda aka ba da sanarwar mutuwar mutane tara da jikkata wasu da dama. Kamar yadda kakakin rundunar dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar ta Iran ya sanar da cewa sun kai hari kan ofishin firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma kan shalkwatar rundunar sojin saman ƙasar da makamin nan nata mai linzami samfurin Khaibar, wanda ke iya ɗaukan kan bama-bamai masu nauyin kilogram 500,000, yake kuma cin zangon kilomita 2,000. Wakazalika ƙasar ta Iran ta sanar da yin ruwan rokoki kan ƙasashen yankin Gulf da suka hada da Qatar da Saudiya da Kuwaiti da ma kan ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Oman. Hare-haren da wasunsu suka fada kan rijiyoyin samar da man fetur da iskar gas, wasunsu kuma suka fada kan sansanonin Amurka da ke ƙasashen. Tuni dai wannan yaƙin ya fara yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasashen yankin da ma duniya baki ɗaya. Yadda sakamakon hare-haren da aka kai matatun man fetur ɗin Saudiya da ke garin Ras Tanura da ma wanda aka kai kan rijiyoyin samar da mai a ƙasashen Qatar da Isra'ila a yankin Haifa, gami da dakatar da wasu ayyukan makamashi da zirga-zirgar jiragen sama da ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗe Daular Larabawa suka yi, da ma fara kai farmaki kan duk wani jirgin da ke ƙoƙarin ratsa mashigar ruwan Hormuz da ke kan tekun Fasha da dakarun Iran suka fara yi, ya jawo tashin gwauron ɗanyen man fetur samfurin Brent a kasuwar duniya da kaso 9 cikin 100. A daura da haka, sabon yaƙi ya ɓarke a iyakokin Isra'ila da Labanan bayan da mayaƙan Hezbollah na Labanan suka yi ruwan rokoki kan Isra'ila don ɗaukar fansa ga kisan da Isra'ila da Amurka suka yi wa Ayatollah Khamenei. Lamarin da ya sanya sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yin gargaɗin rikidewar yaƙin zuwa yaƙin duniya idan har ba a gaggauta shawo kansa ba.
I call for de-escalation.
Ya ce ina kira da a mai da zuciya nesa a dakatar da wannan yaƙin ba da wata wata ba, domin a gaskiya kin yin hakan babu abin da zai ƙara jawowa kan banda jefa rayukan fararen hula cikin hatsari da kuma dagula lamura a yankin baki ɗaya.
And regional stability.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Har wa yau kan batun yankin Gabas ta Tsakiyar, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kasance ɗaiɗaikun shugabannin Afirka da suka bayyana matsaya kan rikicin da ya sake barkewa tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Injamena, shugaban ya nuna goyon baya ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, yayin da a ɗaya hannu kuma ya yi Allah wadda da hare-haren da Iran ɗin ke kai wa ƙasashen yankin Gulf waɗanda suke alaƙa da ƙasarsa. Sai dai wannan matsaya ta shugaba Debi ta gamu da martani iri-iri daga 'yan Chadi, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Tun bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa gwamnatin Iran, shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno yake bakin ganga akan wannan rikici a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. A rubutunsa na farko ya nuna goyon bayansa ga shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu a harin da aka kai masa. Sannan daga bisani a cikin rubutunsa na biyu, Deby Itno ya yi Allah wadai da hare-haren da gwamnatin Musulunci ta Iran ta kai wa ƙasashen yankin Gulf, musamman ma dai daular Larabawa da Qatar da ke zama manyan ƙawayen Chadi. Sai dai waɗannan kalamai sun haifar da martani mabambanta daga Chadi da ke sa ido sosai kan halin da ake ciki a Iran, ciki kuwa har da Dave Zos, wani mai fafutuka.
Dans le premier message du président tchadien, on peut
Ya ce saƙon farko na shugaban ƙasa za a iya fassara shi da matsayin nuna goyon baya ga wata ƙasa ta Musulunci da ƙasar Chadi ke da dangantaka da ita. Kuma saƙon shugaban ƙasa na yin Allah wadai da ayyukan Iran a ƙasashen yankin Gulf, a gare ni ya fi bayyana irin abubuwa ko manufofi masu fifiko da N'Djamena ta fi mayar da hankali a kansu.
Des véritables priorités géopolitiques de N'Djamena.
Shi kuwa Richard, wani ɗalibi a fannin shari'a, yana ganin cewa shugaba Muhammad Idris Deby Itno ya kaucewa hanya domin ya fifita addininsa maimakon mutunta kundin tsarin mulkin Chadi da bai ba da fifiko ga batun addini ba.
Avant d'exiger le respect du droit des Iraniens, il faut que le président Déby
Ya ce kafin ya nemi a girmama hakkin Iran, dole ne shugaba Deby ya fara girmama dokokin ƙasarsa. Mu ba ƙasar Musulunci ba ce a fuskar kundin tsarin mulki. Don haka martanin Muhammad Idris Deby Itno ya yi sa ne a raɗin kansa, ba da sunan al'ummar ƙasar Chadi ba.
Idriss Déby n'engage que lui, pas le peuple tchadien.
Su ma dai masu fashin baki da masana kimiyyar siyasar Chadi irin su Dr. Evariste Garlem Tolde ya ce shugaban ƙasar Chadi bai yi sara yana duban bakin gatari ba kafin ya ɗauki matsaya ko kuma ya furta irin waɗannan kalamai kan rikicin Iran ba.
Le chef de l'État tchadien est le premier chef d'État à exprimer sa solidarité.
Ya ce shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno shine shugaban ƙasa na farko da ya magana akan Iran. Alhali wasu da yawa sun ɗauki matakin yin taka tsantsan. Wannan wani mataki ne mai haɗari ga alaƙa da Amurkawa da Isra'ilawa, waɗanda abokan hulɗar Chadi ne. A cikin wannan yanayi mai sarƙaƙiya, ana fassara kowace matsaya kuma a koda yaushe. Kuma Chadi ta baras da damar yin gum da bakinta, kuma salon sadarwa na shugaban ƙasa ne ya yi mummunan tasiri. Domin Iran ba ta da amfani ga Chadi idan aka kwatanta da Amurkawa da Isra'ilawa.
N'est pas vraiment utile pour notre pays par rapport aux Américains ou aux Israéliens.
Sai dai tun farkon watan Janairu ne gwamnatin Chadi ta sake nana ta matsayinta na ganin an mutunta dokokin ƙasa da ƙasa bayan katsalandan da Amurka ta yi a ƙasar Venezuela da ke yankin Latin Amurka, wanda ya kai ga kama tsohon shugaban ƙasa Nicolas Maduro tare da ta sakeyarsa zuwa Amurka don fuskantar shari'a.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. Ta hukumomin Najeriya ma dai ba a bar su a baya ba wajen yin kiraye-kirayen a dakatar da wannan yaƙi da ya ɓarke yau da kwanaki 3 a tsakanin Iran ɗin da Amurka da kuma Isra'ila. Yayin da a gefe guda a wasu sassan Najeriya aka gudanar da zanga-zanga domin yin Allah wadde da harin da aka kai wa Iran ɗin. Wakilinmu da ke Kano, wato Nasir Salisu Zango, ya duba mana halin da 'yan Najeriya suka shiga da ma ra'ayoyin da suke bayyanawa dangane da wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya, ga kuma rahotonsa.
Yanzu haka dai wannan yaƙi ya jawo tsayawar harkokin tafiye-tafiye bayan da galiban ƙasashen Gulf suka rufe sararin samaniyarsu.
Dr. Uba Ɗangata guda ne daga cikin fasinjoji da yaƙin ya hana shiga ƙasar Saudi Arabia domin yin umara bayan da ƙasar Qatar ta hana tashin jiragenta daga duk inda suke a faɗin duniya. Ya yi mana bayanin halin da suke ciki.
Na zo daga Yobe State, kwanan mu 3, sai an ba mu boarding pass, mun je za mu shiga jirgi kuma sai a dakatar da mu saboda wannan rikicin da yake faruwa a Gabar ta Tsakiya. To amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah, wannan jinkirin ya zama alkhairi a gare mu saboda mu je can ba mun zauna mun zama stranded ba gaba ba baya. Allah sai ya kawo mana saukin abun, muna ƙasar mu kuma muna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Yanzu haka dai wasu ƙungiyoyi, musamman ma mabiya ɗariƙar Shi'a, sun yi zanga-zanga a biranen duniya, ciki har da Najeriya, inda suka yi muzahara a jihohin Naija da Kano da sauransu. Sunusi Abdulkadir Hassan Koki guda ne daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, ya yi mana jawabin dalilin fitarsu.
A matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na 'yan Najeriya, ya zama wajibi mu fito mu nuna rashin amincewa kai tsaye daga wannan hari wanda wato Amerika da Isra'ila suka kai. Lokaci guda kuma mai kira ga al'umman musulmi duk inda suke da ma duk wani mai kishin ɗan adam da ya fito shi ma ya irin wannan Allah wadai.
Da yawan mutane na mamakin yadda wannan rikici ya rikide, yadda hare-haren Iran ke shafar ƙasashen musulmi 'yan ba ruwana. Sai dai a ra'ayin Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, masanin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce ba ƙasashen musulmi Iran ke kai wa hari ba.
Ba daidai ba ne a ɗauka cewa Iran tana kai wa ƙasashen Larabawa hari ne. A'a, tana kai wa sansanin sojojin Amerika a ƙasashen Larabawa hari. Su suka ba da sansani, aka zo aka jibge ake yaƙata. Akwai albarkatun ƙasa masu yawa a shimfiɗe. To ya za su iya zama yammacin Turai ne kaɗai suke cin moriyar wannan albarkatun ƙasar, banda China, banda Rasha, banda India, banda duk wata ƙasa da za ta taso ta yi tasiri yanzu? Kullum ya zama Amerika da yammacin Turai su ne kaɗai. Don haka ba za su daina ba.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar jan hankalin 'yan ƙasar da ke Iran da yankin Gulf da su yi taka tsantsan. Haka kuma gwamnatin ta yi kira da a dakatar da yaƙin domin zai jawo mummunar illa ga zaman lafiya a yankin duniya. Sanarwar da ta fito daga ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da ke yaƙin da su da takubba cikin kube a kuma zauna a teburin sulhu. Nasir Salisu Zango, DW.
To za mu ci gaba dai da tsayawa a Najeriya, inda shugabannin al'umma a yankunan karkara na jihar Borno da ke fama da hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka buƙaci gwamnati ta ba su izinin ɗaukar makamai domin kare kansu, musamman ma a lokutan da ake kai musu hare-hare kafin isawar jami'an tsaro. Masu faɗa a jin sun ce yawaitar hare-haren Boko Haram da ISWAP na jefa al'ummomin yankin cikin tsananin fargaba. Daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad.
A wasu yankunan karkara na jihar Borno, shugabannin al'umma sun bayyana damuwa kan abin da suka kira gazawar isowar jami'an tsaro cikin gaggawa a lokutan da 'yan ta'adda suka kai musu hare-hare. A cewar su, sau da dama maharan na shigowa ƙauyukan cikin dare ko kuma da sanyin safiya, inda kafin a samu ɗauki daga jami'an tsaro an riga an salwantar da rayuka da kuma sace mutane. Alhaji Bunu Muhammad, ɗaya daga cikin shugabannin al'ummomin da abin ya shafa ne, ya shaida min al'ummarsu na rayuwa cikin tsoro a kullum. Ya ce buƙatar su na samun makamai ba wai ta da tarzoma ba ce, illa dai kare kansu ne har sai jami'an tsaro sun iso.
Yadda masu 'yan ta'adda suka dawo, kamin jami'an tsaro su zo su kawo mana ɗauki, babu su riga da sun far mana. To shine muna kira ga gwamnati da su bamu daman al'ummominmu mu samu makaman da za mu samu mu kare kanmu kamun jami'an tsaro fara kawo mana ɗauki. Su forar da kuma 'ya'yan namu saboda mu samu matakin farko kamin jami'an tsaro su kawo mana ɗauki, mu samu mu kare kanmu.
A nasu ɓangaren, masana da masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na bayyana cewa buƙatar ɗaukar matakai da shugabannin al'ummomi ke yi na da sarƙaƙiya, duk da dai halin da ake ciki akwai buƙatar yin hakan.
Ba wa mutane makami su kare kansu ɗin, to sai idan a wuraren da gaskiya akwai gaskiya, akwai amana, akwai kuma abin da gaskiya zai iya kasancewa ba za a samu matsala a tsakani ba. Don abin da ake tsoro.
Kar a zo a ba mutane makami kuma mutane su ɗauki makami su amfani da shi ta wata hanya su cutar da mutane. To amma a wannan halin da muke ciki yanzu, gaskiya gwamnati yanda ta nuna ya kai inta hadda za a iya ba mutane domin su kare kansu. Ana cutar da mutane nesa ba kusa ba, a yi musu barna kafin kuma jami'an su tsaro waɗanda suka yi sun gudu.
To sai dai gwamnati ce kawai za ta iya bada wannan dama ga al'umma, abin da ya sa na tambayi Malam Dauda Iliya mai magana da yawun gwamnatin jihar Borno kan wannan kiraye-kiraye, inda ya ce ba hurumin gwamnatin jiha ba ne, amma gwamnatin a nata ɓangaren tana ɗaukar matakai daban-daban domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Batun cewa a baiwa mutane izinin ɗaukar makami, wannan alhaki ne na gwamnatin tarayya. Dole ne sai an yi dokoki, majalisar tarayya ko kuma gwamnatin tarayya ta zo ta yi nazari, ta duba ta gani menene dacewa ko rashin dacewan hakan. Ba alhaki ne na gwamnatocin jihohi ba su ce za su iya baiwa al'ummar su izini su ce za su ɗauki makami. Duk abin da gwamnati take tana haɗa kai ne tare da jami'an tsaro. Kaga misali Civilian JTF, vigilantes da hunters, zamu akwai iya irin yanayin bindigan da za su iya ɗaukawa wanda bai wuce doka ba.
A halin yanzu dai al'ummar karkara a jihar Borno na ci gaba da yin kira ga jami'an tsaro da su ƙara ɗaukar matakan gaggawa yayin da suke fatan samun mafita mai ɗorewa ga matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar yankunan su.